أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A zaman da ya gabata akan bayanin hukumce-hukumcen aikin haji, mun ɗauko bayani akan aikin hajin tamattu'i, wanda muka ce hajjin tamattu aiki ne, aikin haji ne da ya haɗa abubuwa guda biyu: a yi umra sannan a yi haji. Dukansu in an haɗe su ake ce mahajjin tamattu. Kuma a baya mun yi magana ita umran ayyukan ta guda biyar. Kai ka ɗauko harama daga inda ake ɗauko harama, sannan kai ka zo ka yi ɗawafi, sannan kai sallah in ka yi ɗawafi raka'a biyu, sannan ka je kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai kuma ka yi saisaye na rage gashi da ake. In ka gama wannan, sai kuma haji. Muna bayanin ayyukan a dunkule kafin mu shiga bayanan su dalla dalla. Shi kuma aikin haji yana da abubuwa kamar haka wanda suke su kuma 15 ne. Na ɗaya, aikin haji za ka yi harama hajjin tamattu. A kiyaye wannan da kyau. Hajjin tamattu za ka yi harama daga garin Maka, a Maka ake harama shi, saɓanin umrar shi da ake ɗaukowa daga ɗaya daga cikin miƙati. Za mu kawo miƙatin. Za ka yi harama daga garin Maka, sannan ka je ka yi tsayuwar Arfa ranar 9 ga wata. Za mu yi ƙarin bayani a kai, tun daga zawalin rana har rana ta faɗi. Sannan za ka yi tsayuwa a Mash'aril Haram, inda ake ce Muzdalifa. Za ka je ka tsaya a wajen daga lokacin da rana ta faɗi. A kana filin Arfa, za ka tafi can Muzdalifa, can za ka yi sallar magariba da isha, kuma ka tsaya wurin har gari ya waye, sannan har rana ta huɗu. A kiyaye wannan da kyau, har rana ta huɗu, in ba ga wanda yake da lalura ba. Akwai ruwan makaranta Ahlul Bait alaihi salam. Sannan za ka je ka yi jifar jamra. Jamra wani waje ne, wani duwatsu ne guda uku a Mina. Akwai jamrar ula da wusta da jamratul Aqaba. A ranar sallah, ranar da ka bar Muzdalifa, in ka tafi wannan Aqaba in ta ƙarshen ita zaka jefa. Sannan in ka gama, ka je ka yi hadaya. Abu na biyar kenan. In ka yi hadaya, za ka je ka yi aski ko saisaye. In ka gama wannan, za ka kwana a Mina daren 11 ya zama kana Mina. Sannan za ka yi jifar jamra ɗin nan guda uku a rana ta 11: jamrar ula, jamrar alwusta, sannan al'aqaba, duk za ka jefe su. Sannan za ka kwana a Mina shi ma dare na 12. Sannan kuma ka je ka jefi jamrorin nan guda uku a rana ta 12. Aiki na abu na 10 kenan. Sannan ka je ka yi ɗawafin aikin haji na 11 kenan. Sannan ka je ka yi sallar ɗawafi ɗin na 12 kenan. Sai ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa na 13 kenan. Ka yi ɗawafin nisa. Akwai abin da ake ce ma ɗawafin nisa, a kiyaye da kyau. Wanda yake mabiyin mazhaba Ahlul Bait alaihi salam, in ya gama aikin haji bai ɗawafin nisa ba, idan ya dawo gida ba zai kusanci iyalin shi ba sai ya koma ya je yayi. Za mu yi magana akai. Sannan in ka yi ɗawafin nisa, za ka je ka yi salatu tawaf. Waɗannan abubuwan guda 15 su ne ake yi a aikin haji. Tambaya a nan, shin 15 ɗin nan sai an zo da su gaba ɗaya a jere, ko kuma akwai waɗanda ake gabatarwa kafin a je ga wasu? Wannan in Allah da idan muka shiga cikin bayanan ayyukan aikin hajjin, za mu yi bayani a kansu. Abin da ke gabanmu yanzu shine bayani kan miƙati. Tunda mun ce ita umra za a fara ta daga miƙati ne, ɗaya daga cikin wuraren da ake ɗauka harama da aikin umra. To menene miƙati? Wane waje ake ce ma miƙati? Miƙati waɗansu wurare ne wanda addinin Musulunci ya iyakance, ya ce in dai za ka yi aikin umra ko za ka yi aikin haji. Duk da yake mu ana muna maganar umra ta aikin hajin tamattu'i, aikin haji ne amma hajin tamattu'i. To in za ka ɗauki niyya a umrar shi, daga ina za ka ɗauka? Shi ake ce ma miƙati. Wuraren da aka ayyana domin a yi harama su ne wurare kamar haka wanda za mu kawo. Wurare ne guda biyar wanda ana iya maida su su zama guda shida. Wuri na ɗaya wanda ake ɗauka harama, miƙati na ɗaya, ana kiran shi Masjidu Shajara. Masjidu Shajara, waɗansu littafan na fiƙihu, musamman fiƙihun Malikiya, zaka ji na cewa Zulhulaifa, a nan za a ɗauki harama. Amma inda ake ɗaukar harama akwai yawan makarantar Ahlul Bait alaihi salam shine wannan masallacin da yake Zulhulaifa, ba wurin ba, masallacin ake ɗaukar harama, ba makanin gaba ɗaya ba, a masallacin ake ɗaukar harama. Duk da yake su ma a Malikiya ɗin zaka ga masallacin suke ɗaukar harama, amma a littafan zaka suna cewa Zulhulaifa, Zulhulaifa, Zulhulaifa. Mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, Masjidu Shajara, shi wannan masallacin Yake Zulhulaifa, in ka baro garin Madina zaka nufi garin Maka, a daidai wannan wajen wanda matafiya su sananne ne a wajensu, in suka ɗauka alhazai nan suke zuwa da su domin su ɗauki harama, shi ake ce Masjidin Shajara. To in za ka je umra ta hajjin tamattu'i, a nan za ka ɗauki harama in daga Madina ka taso. Wanda ya taso daga Madina ɗayan biyu ne, ko da ya zama ɗan garin Madina, ko kuma a'a, ba ɗan garin Madina ba ne, amma ya je Madina ya fara ziyarar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan zai zo ya aikin haji. Banda wannan ma, na ukun su shine wanda a'a, shi dama hanyar da zai je garin Maka sai ya bi wata Madina. To ire-iren waɗannan za su yi harama ne a wurin da ake ce da shi Masjidul Ashajara. Za mu ci gaban Allah da akan bayanin miƙati a zama na gaba. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.